Kamar yadda kuka sani, sunana Adamu Ashaka. Wannan bawan Allah da kuka gani, Allah Ubangiji cikin ikon shi, Allah ya azurta shi da karɓar addinin Musulunci. Da wani suna kake amfani kafin ka musulunta?
Mashi.
So wannan bawan Allah da kuke gani, sunan shi Mashi kafin ya musulunta, amma yanzu ya musulunta, mun sa mai suna Salihu. Wani church kake zuwa?
UMC.
UMC a cikin wani anguwa?
Mai 6.
Mai 6. So wannan bawan Allah, jama'a, kamar yadda kuke gani, Krista ne. Allah Ubangiji ya buɗe zuciyar shi, ya nuna mishi gaskiya, kuma ya karɓi gaskiya, ya karɓi Musulunci. Sannan kuma 'yan uwana musulmai, kwanakin can akwai wayansu fastoci guda biyu wanda suka musulunta. Muka zo muka nema musu taimako a social media, mutane kuma sun taimaka musu. An samu taimakon kuɗin da ya kai, malam, naira 300,000 da wani abu ba? An samu taimakon 300,000 da wani abu. So a cikin 300,000 da wani abu na aka kama musu hayan gida naira 150,000. Sannan kuma ɗaya faston, Fasto Musa, dama babu aure a tsakanin shi da matan shi. Suna zama da matan shi har sun aihu, amma dai ba a taɓa ɗaura aure ba. To kun ga kuma Musulunci ba zai yadda da wannan zaman ba. Aka yi amfani da sauran kuɗin, ga nan Malam Abdullahi Aliyu Divine, a account ɗin shi aka tura kuɗin, ya yi amfani da wannan kuɗin aka ɗaura musu aure, kuma aka saya musu waɗansu abubuwa. So saboda haka, ƴan uwa musulmai, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi wayanda kuka taimaka. Sannan kuma akwai wata yarinyar da ta musulunta, ita ma Hafi, muka sa mata suna Khadija. Muka fito a social media muka nemi taimako, wani ya saya mata keken ɗinki. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. So jama'a, wallahi abubuwan da suke faruwa ba komai muke sawa a social media ba saboda gudun riya. Ko wayanda suke musuluntan, ba kowa muke sawa a social media ba, saboda ku duba yadda muke haura duwatsu, mu shiga ƙauyuka, mu bar iyalanmu, mu sha wahala. A ce ka zo ka yi abu kuma riya ya shiga ciki. Kuma kamar yadda muka sani, duk wani abun da mutum ya yi dan riya, to ba ruwan Allah da wannan abun. So wallahi jama'a, ba komai muke sawa a social media ba, amma akwai abun da ya fi ƙarfin mu, dole za mu sa a social media saboda ƴan uwa musulmai su taimaka. Wannan bawan Allah da kuke gani ya musulunta jiya, mun je har inda yake zaune, har gidan da yake zaune. So yanzu dai babban matsalan da muke da shi da wannan bawan Allah shine abu guda biyu. Wani irin sana'a kake?
Naman alade.
Kai magana, alade saya kuke ku yanka ko kuma ya ake?
Muna saya mu yanka mu sayar.
To, wannan bawan Allah sana'an da yake yi, wanda ya tashi a kai, wanda bai da wata sana'a a duniya ya ita, shine yana sayar da naman alade. A wani waje kuke sayar da naman alade?
A Mai 6.
A kwata kuke da shi ko kuma wurin dama aladu?
Bakin kasuwa.
Dama wurin aladu ake sayarwa ne?
Eh, inda muka buɗe dai muna sayar da alade a wurin.
Me rai kuke sayarwa ko nama?
Muna yanka nama mu sayar a wurin.
So wannan bawan Allah, kamar yadda kuka sani jama'a, naman alade yake sayarwa. Mun je har wurin jiya. Bayan mun je wurin, mun ga irin kasuwancin da yake yi, sannan kuma muka je muka ga wurin da yake zaune. So gaskiya kusan ƴan uwan shi gaba ɗaya Kirista ne, kuma wurin da yake zaune babu yanda za a yi gaskiya ya ci gaba da zama a wurin kuma ya addinin Musulunci. Wannan shine magana na gaskiya. So ga Malam Abdullahi Aliyu Divine, ni da shi muka yanke shawara akan ya kamata mu samu a kama mar haya a wani waje a cikin gari, ya samu gida inda zai zauna a wurin, inda zai samu ya yi addini, sannan kuma mu samu inda za a koya mara karatu da yayi wayansu abubuwa. Sannan kuma naman alade da yake sayarwa, wannan haramun ne. Musulunci bai da sayar da naman alade ba, kuma bai da cin naman alade ba. Sannan kuma daga lokacin da ya musulunta, na mun gaya mar dole zai bar wannan sana'a. Za mu zo mu duba mar sana'a wanda ya kamata ya yi. So jama'a, muna neman taimako kamar yadda kuka taimaka wa wa'yancan fastoci da wannan yarinya Khadija. Wannan bawan Allah ma muna nema jama'a a taimaka mishi. Wannan da'awa da muke, bamu da wata ƙungiya wanda take ɗaukar nauyin mu. Shi yasa duk wani matsala social media muke kawowa, mutanen da suke da kishin addini, wanda kuma suke da hali su taimaka. Yanzu wannan Khadijan, wallahi mun ji daɗin bawan Allah nan da ya saya mata keken ɗinki. So wannan bawan Allah, in dai za a bar shi a wannan anguwan da yake, so billahi allazi la ilaha illa huwa, ba inda musuluncin shi zai je. Saboda haka muna so yanzu za mu kama masa hayan gida a wurin da musulmai suke, sannan kuma a nema mishi sana'a. To sannan kuma mu san ya za a yi mu samu a sashi karatu, don mutum ya karɓi Musulunci, ka bar shi ba ilimin addini ma duk abu nan ne. So saboda haka jama'a, yanzu muna neman taimako ne, za a kama wa bawan Allah nan gida kamar yadda kuka saba. Idan har za mu samu mutum ƙwaya ɗaya wanda zai taimaka a nemi gidan haya ya biya mishi kafin mu samu sana'an da zai fara. Idan kuma ba za mu samu ba, ga Malam Aliyu Divine, kowa ya san shi, dan cikin Taraba ne. Za mu saka account number shi, sunan account number ma za ku ga Abdullahi Aliyu Divine, kowa ya san shi, shi ma pastor ne.
Shekaran shi 10 sha wani abu yana harkan fasto, ya zo ya karɓi musulunci, kuma yanzu tare da shi muke harkan da'awa. Wannan bawan Allah, wallahi ko shi bai san iya adadin mutane wanda suka musulunta a dalilin shi ba. So dama wannan shi ne. To yanzu Malam Salihu, tun da yanzu ka bar wancan suna mashi, wani irin kira za ka yi wa Kiristoci 'yan uwanka akan addinin musulunci?
Gaskiya ni na farko na gode wa Allah da ya jawo ni kusa, na zo na karɓi addinin musulunci. Ina kira ga yan uwa na Krista wanda ba su sani ba, Allah ya sa su sani su ma su zo.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.